Kuna sauraron labari mai daɗi daga tashar marubuciya Azizat Hamza. Ku yi mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ku riƙa sani idan mun ɗaura sabon bidiyo.
Matar Gwamna, kashi na 10. Saura kaɗan rekoda da ke hannun Asiya ta faɗo saboda firgita da ta yi. Ta yi saurin toshe bakinta saboda kar mutumin da take naɗan maganarsa ya jiyo nishinta. Ta fito daga banɗaki kenan za ta koma inda aka ajiye su. Ta hango COS ya zo ya shige wani lungu a bircike. Curiosity nata na 'yar jarida ya sa ta bi bayansa. Wani ofis ta ga ya shige, hakan ya sa ta bi bayansa da zimmar ko za ta iya gano dalilin fushinsa, tunda hanyar da ta ga ya fito ta nan ne ofis ɗin gwamna. Ko ma menene ya ɓata masa rai, yana da nasaba da gwamna ɗin. Ihun da ta jiyo COS ya yi yana kiran sunan gwamna ya sa ta laɓe ta fidda ƙaramar rikoda ɗinta ta fara naɗan maganarsa. Ganin ya yi shiru yana sauraron bayanin da ake masa ya sa ta yi saurin jan jikinta ta bar bakin ƙofar. Ba ta ji ƙarshen maganarsa ba. Eh, ina sane, amma shi kenan zan kiyaye, sai dai gara a nuna masa cewa mu ne muka buɗa masa hanya har ya samu ya hau kujeran. Idan aka ci gaba da ninke shi zai yi abin da zai jawo masa da na sani. To shi kenan, za mu haɗu idan na tashi a ofis. Da ƙyar Asiya ta iya komawa wajen su CY don a tsorace take. Abin da ta jiyo ya girgiza ta matuƙa, yayin da tsanar gwamna Saifuddin ya dira a zuciyarta. Dama ya aka ƙare balle kuma. Ta samu CY na faman saita kyamara shi da Sunusi suna taɗi, shi yasa hankalinsu bai kai gare ta ba, sun lura da canjawar yanayinta. Bayan minti 5 sai ga gwamna ya iso, fuskarsa ɗauke da annuri. Kallon tsana Asiya ta bi shi da shi, tana ji a ranta kamar ta shaƙe shi ya mutu kawai. Maimakon jiya da za a naɗi shirin sannan a editing nashi kafin a ɗaura a tashar su, yau kam live za a saka shirin a gidan talabijin nasu. Yau kam ba kamar jiya ba, babu tsoro ko fargaba a tattare da Asiya, cike da natsuwa ta fara gabatar da shirin. Tambayoyin da aka amince ta masa su take yi, sai da aka kai tsakiyar shirin sannan ta sako zancen tsohon gwamna, wanda ba gwamna kaɗai ba hatta CY sai da ya sha jinin jikinsa da tambayar. Gwamna Saifuddin, duba da yadda mutuwar tsohon gwamna ya zo bagatatan, ko za ka iya sanar da mu yadda mutuwarsa ta zo maka? Tambayar off script ne, baya cikin jerin tambayoyin da aka ce za a masa, shi yasa ya ɗan ji abin bambara kwai, amma ya dake ya amsa da cewa kowane halitta da ke doron ƙasa sai ya ɗanɗani mutuwa, dukkanmu lokaci muke jira. Haƙiƙa mutuwar tsohon gwamna ta girgiza ni matuƙa saboda yadda ya zo mana lokaci guda. Excellency, ba ka gani ya kamata a duba mutuwar tasa, ko dai akwai lauje cikin naɗi, duba da cewa gwamna na da 'yan adawa da yawa? Ba don shirin kai tsaye ake ɗaura shi ba, da CY tuni ya katse ɗaukan shirin saboda yadda Asiya take jan akalar shirin nasu. Gwamna ya kalle ta cikin zargi, amma bai bari hakan ya bayyana a fuskarsa ba ya ce, Malama Asiya, mutuwa ko da ciwo ko babu ciwo sai an yi ta. Likitoci sun tabbatar da cewa hawan jini ne ya yi ajalin tsohon gwamna. Allah ya ji ƙan rai. Ya yanayin alaƙarka da shi kafin rasuwarsa? Mun yi zama na amana da shi. Allah ya gafarta masa kurakuransa da ma namu gaba ɗaya. Amin. Tambaya ta ta gaba, ko me yasa gwamna ya zaɓi Alhaji Bala Yamai a matsayin mataimakinsa, duba da cewa ana zarginsa da cin hanci da rashawa, har ma shekarun baya hukumar EFCC sun kama shi? Kafin gwamna ya bada amsa, daga can ma'aikatarsu aka katse shirin aka saka talle saboda a samu daman katse barambaramar da Asiya ke yi. Jesus, Asi, lafiyanki kuwa? Siwa ya faɗa da ɗan ƙarfi. Kafin ta bashi amsa MD ya kira ta, tana ɗauka ya shiga surfa mata masifa kamar zai zo wajen ya bindige ta. Tana ajiye wayar tare da sauke ajiyar zuciya ta haɗa ido da gwamna, duk da tsanar da take masa hakan bai hana tasirin kallonsa gare ta ba. Yaudara na ɗaya daga cikin abubuwan da nake ƙyama, Miss Asiya. Na yarda da wannan interview ne saboda babu maganar siyasa a cikinta. Kar ki manta da wannan. A yadda ransa ya sosa da abin da ta yi, niyyarsa ya miƙe ya bar wajen, sai dai idan ya yi hakan ya sani daga lokacin 'yan jarida za su murɗa labarin da cewa gwamna ya ƙi amsa tambaya saboda ba shi da gaskiya. Ya sani Alhaji Bala Yamai ba shi ne candidate ɗin da ya so ya zama mataimakinsa ba, sai dai kamar yadda Alhaji Sani ke yawan faɗa masa cewa a siyasa dole ne ka yi abin da Bature ke kira compromise. Ba zai manta lokacin da Alhajin ya kira shi ya ce masa mataimakinsa shine Alhaji Yamai ba.
Ya faɗi maganar kamar ba shi da zaɓi, kamar ba shi ne mai ikon naɗa duk wanda yake so ba. Alhaji Yamai yana da record na rashawa, Baba, ya faɗa da murya mai sanyi. Ka zo gida mu yi magana, Alhaji Sani ya faɗa. Ko da ya same shi a gida, bayani ya masa wanda hakan ya birkita shi har sai da asma ɗinsa ta fara barazanar tashi. Ya sani tun kafin ya kawo wannan matsayi Alhaji Sani Kacalla yana ɗaya daga cikin wanda suke riƙe ko ya ce suke juya jihar Congo. Tun zamanin mulkin soja ake damawa da shi har aka dawo mulkin farar hula. Mutane huɗu ne ke da alhakin zaɓen gwamna da mataimakinsa. Wannan karan ɓangare na ne da gwamna. Ɓangaren mataimakinsa yana hannun ɓangaren Yellow Group kuma sun zaɓi Alhaji Yamai. Kar ka damu, Alhaji Yamai hoto zai zama kawai. Yadda Alhaji Sanin ya faɗi kalmar hoto sai ya tuna da yadda shi ma watannin baya yake kamar hoto a matsayinsa na mataimakin gwamna. Ya so ya ja da hakan amma bai samu ƙwarin gwiwar yi ba. Tun lokacin da Alhaji Sani ya gabatar da shi a jam'iyyarsu, ya sanar da shi ma'anar tutar jihar Congo. Kalar baƙi da ta fi yawa a jikin tutar take ɗauke da kaso 45% wanda Yallaɓai ke shugabanta, yayin da kalar blue ke ɗauke da 25%, kalar red ta ɗauki 18%, sai yellow 12%. Kalar blue ta Alhaji Sani Kacalla ne, hakan na nufin da shi ake damawa a gwamnati. Hakan na nufin Saifuddin ba shi da ikon yin komai sai da yardarsa. Yanzu da aka dawo daga tallan da aka saka wanda ta kai kusan minti 8, bai ɓata lokaci ba ya amsa tambayar Asiya da cewa ya zaɓi Alhaji Bala Yamai ne a matsayin mataimakin gwamna saboda an riga an wanke sunansa daga laifin rashawa da ake tuhumansa da shi shekarun baya. Ya haɗa da cewa Alhaji Yamai yana da experience a harkar siyasa fiye da shi, shi yasa ya zaɓe shi. Lokacin da ya gama bayanin, lokacin da aka ɗibar wa shirin ya ƙare, da haka Asiya bata sake wata tambayar ba, ta ƙarƙare shirin. CY na cewa cut, gwamna ya miƙe ya tafi yayin da muƙarrabansa suka bi bayansa cikin sauri. Asi, kin fuck up wallahi. CY ya faɗa yana girgiza kai yayin da Sunusi yake jimamin yanzu ɗan alkhairin da za a basu ya wuce tun da gashi ran gwamna ya ɓaci ya bar wajensu. Lokacin da aka katse shirin aka saka talle, COS ya zame jiki ya wuce ofis ɗinsa. Abu ɗaya ne ya zo masa, wato Asiya ta ji abin da ya faɗa. Idan ba haka ba, babu yadda za a yi ta kawo maganar mutuwar tsohon gwamna tun da aka bashi matsayin COS. Lokacin gwamna Saminu Bacci ya saka CCTV a ofis ɗinsa saboda shiga masa ofis da ake yi ba da izininsa ba, ake bincika masa wasu takardu. Ya kori sakatariyarsa a lokacin, amma ya sani ba da saninta aka yi hakan ba. Bai jima ba kuwa ya gano wanda ya yi hakan. Babu wanda ya san yana da ɓoyayyiyar kyamara a ofis ɗinsa. Kasantuwar sakatariyarsa Jennifer ba ta desk ɗinta sanda ya shigo, ya ƙara tabbatar masa da cewa Asiya ta ji wayar da ya yi tun ma kafin ya duba CCTV footage ɗin. Bai sha mamaki ba da ya ga Asiya laɓe a bakin ƙofarsa da 'yar ƙaramar na'ura da yake da tabbacin recorder ce lokacin da ya kalli footage ɗin. Asiya tana waya da Ubaid, wani security ya iso ya ce ta biyo shi. Siwa da Sunusi suka zaro ido tare da tambayar lafiya. Bai ce musu komai ba. Ya yi wa Asiya jagora suka bar wajen. Asiya ta tsorata amma ta dake bata nuna ba saboda kar ta bada kanta. Yau duk yadda za a yi sai dai a yi, amma ba za ta taɓa fito da recorder ɗin nan ba. Ofis ɗin COS ya kai ta kamar yadda ta yi hasashe. Ta yi mamaki da ta ga sakatariya a ofis ɗin farko wanda ɗazu da ta zo babu ita. Lokacin da ta shiga ofis ɗinsa, Mr. Lamara Damana yana tsaye ya haɗe gira. Jakarta security ɗin ya ce ta miƙo, tana miƙa masa ya zazzage kayan ciki a wulaƙance. Powder, lipstick, handkerchief, jota, biro da earpiece ne a ciki. Wayar hannunta security ɗin ya ce ta kawo, ta miƙa masa babu musu. Tana kallon COS da shi ma ya zuba mata ido, yana mata kallon tsana. Wata na'ura da ke detecting devices security ɗin ya bi ya zagaye jikin Asiya da shi amma bai detecting komai ba. COS ya ce ya miƙa masa wayar Asiya sannan ya ba su waje. Bayan fitan security ɗin, COS ya kalli Asiya ya ce, "Na san ba a waya kika ɗauki maganar ba, don haka ki fito da recorder ɗin." "Ikon Allah, ina tunanin ka mance cewa ni 'yar jarida ce. Wannan cin zarafi da kake min zai ja maka matsala," Asiya ta faɗa a kausashe. Wani murmushin gefen baki COS ya yi, wanda idan ba lura kai ba, ba za ka gane murmushin ya yi ba, saboda yadda gefen bakin ya tattare kamar mai shirin kuka.
Asiya Shahida Faruk Baba, na san kina sane da haɗarin da ke tattare da wuce gona da iri a cikin aikinku. Are you threatening me? You know better. Lokacin da ta isa wajen su CY, ko magana bata musu ba, ta wuce gaba suka bi bayanta suna tambayar me ya faru. Sai da suka shiga mota, Asiya ta karɓi jakar kyamara da ke hannun CY, ta buɗe wani ƙaramin zip ta ɗauko recorder a ciki, ta damƙe shi a hannunta. Yadda ta damƙe shi har sai da hannun ya fara rawa. CY kallonta yake yi cike da tambayoyi a harshensa, amma ya yi gum da bakinsa tunda ta ce musu kar wanda ya mata magana. Maimakon ofis, gida ta ce Sunusi ya sauke ta. Tana shiga ɗaki ta samu Umma na wanki a tsakiyar gida. Ganin ummanta duke tana wanki ya tuna mata da washing machine da ta ce za ta siya tun watan da ya wuce. Rashin lokaci ya sa take ba da kaya a wanke mata sai ta haɗa da na Umma. Amma tun da Umman ta ce ba ta son a fita mata da kayan wanki waje, ya sa duk weekend in dai tana gida take wanke kayan mahaifiyarta. A tsanake ta gaishe ta, ta ce mata ta zo ɗaukan abu ne don kar ta firgita ta. Tana shiga ɗaki kai tsaye laptop ɗinta ta buɗe, ta fara ƙoƙarin tura abin da ta naɗa zuwa laptop ɗin. Maganganun COS sun ɗan razana ta, amma idan ta tuna ita ma tana da abin da zai iya wargaza mulkinsu sai ta tausasa ranta. Kafin ta gama abin da take, wayarta ta shiga ruri. MD ne ta sani kuma ba za ta kula ba sai ta gama abin da take yi. Akalla ta kai awa 1.5 a gida kafin ta shirya ta koma ofis. Ta ɗauka MD zai mata faɗa kamar yadda ya yi a waya, amma sai ta ji ya tausasa kalmominsa gare ta. Asiya, ban san me kika naɗa a gidan gwamnati ba, amma ina so ki sani cewa za ki iya taka gwamna ki kwana lafiya, amma Lamara Damana ba zai bar ki haka ba. MD, kana so ka ce? Asiya, na san kina da ƙoƙari sosai wajen dukkan ayyukanki, amma ki sani ana iya barin halak saboda kunya. Za ta yi magana ya ɗaga mata hannu sannan ya ci gaba. Already mutane sun fara reacting wa interview da kika yi, amma nan da kwanaki kaɗan komai zai lafa. Sai dai idan kika sake bijiro da wani abin Asiya, ba ki kaɗai fitinar za ta shafa ba. Idan baki ji ta ma'aikatar mu ba, to ta iyayenki fa. Jikinta ya yi sanyi ta kasa cewa komai. Asiya, you a field reporter, not investigative reporter. Kada ki yi aikin da ba naki ba. Faɗa da 'yan siyasa ba abu ne da ake ƙare shi ta daɗi ba. Sa, kana nufin na watsar da gaskiya na rungumi ƙarya kenan? Ban san me kika sani ba Asiya, amma ko ma menene, ki wa Allah ki haƙura da shi saboda mutuncinki. Lamara Damana ba mutumin da zaki iya ja da shi ba ne. Shikenan na ji. Bayan Asiya ta bar ofis ɗin, MD ya sauke ajiyar zuciya. Kashedi COS ya masa ɗazu da ya bugo akan in har aka fitar da wata magana da ta shafe shi, HTV za ta rasa matsugunni a jihar Congo. Ba wannan ne matsalar ba, jin ya ambaci sunan Asiya ya sa shi fahimtar dalilin da ya sa Asiya ta yi wa gwamna tambayoyin da ta yi. Duk da bai san takamaimai me Asiyar ta jiyo ba, amma yana da yaƙinin abu ne da ya shafi mutuwar tsohon gwamna. Duk wanda yake bibiyar siyasar jihar ya san cewa Lamara Damana shine shugaban munafukan gidan gwamnati masu hana ruwa gudu. Mr. Damana ya fara aiki daga sakatare ne, a hankali ya dinga shiga cikin manya, ya zamana an yi ta ƙara masa matsayi har ta kai lokacin gwamna Saminu Bacci aka bashi muƙamin Chief of Staff. Tun da aka koma mulkin farar hula, babu gwamnan da Mr. Damana bai yi aiki da shi ba. Asiya Shahida Faruk Baba ta naɗi abin da ya fi ƙarfinta. Idan ya fito waje, bana tunanin za ta sake yin rahoto da bakinta. Kashedin COS na ƙarshe kenan. Yana son Asiya tun farkon zuwanta ma'aikatar lokacin da ta zo yin bautar ƙasa. Ya nemi soyayyarta ta ƙi shi, wanda yanzu ya riga ya haƙura tunda ya ji an ce an kawo kuɗin aurenta. Duk da COS bai buɗe bayanin ba, ya fahimci me yake nufi sarai, don ba yau ya fara aikin jarida ba. Ba zai taɓa mantawa da wani ogansa, edita Mr. Simon, da suka fara aiki tare lokacin yana Lagos ba, shi ma kamar Asiya taurin kai ne da shi. In dai a wajen bayyana gaskiya ne, to baya jin tsoro. Ranar da gidan jaridar su ta wallafa shafi akan wani asiri da Mr. Simon ɗin ya jiyo na wani fitaccen ɗan siyasa, ranar bai kwana a duniya ba, domin yana hanyar dawowa daga ofis, motarsa ta yi bindiga ta kama da wuta. Ba zai manta da wani abokinsa Ja'far ba. Ja'far Bello investigative reporter ne da ya binciko yadda wata matar minista ke safarar 'yan mata karuwanci zuwa ƙasashen waje.
Yana da isassun evidence a kanta har an fara shari'a. Haka kawai aka nemi Ja'far Bello aka rasa ko sama ko ƙasa, yanzu shekaru 19 kenan babu labarinsa. Yana tsoron kada taurin kan Asiya ya jawo mata fitina. Kada ku manta ku danna mana subscribe, like da kuma comment. Mun gode.